Sannan yaƙi na birnin Kano gidan Alhaji.
Aminu, Aminu, a juyo su mu fara. A ja wannan wajen da ɗan Fulani ya koma sama sosai. Na cikin ne ba ma so ya fito, na cikin. Yara. Aminu, daga baya, daga baya a ja ya koma sosai. Yawa, ba a so na cikin ya dinga fitowa. To, Aliyu Kabiru, ɗan Fulanin Bahagon Sani, ɗan shekara 24, ɗan jihar Katsina, ƙaramar hukumar Kurfi, mai nauyin kilo 65, ba kude daga hannunka. To gashi nan yana kai da kudawa. Abdullahi Musa Koso na Autan Ɗan Bunza, ɗan shekara 22, ɗan jihar Kano, ɗan ƙaramar hukumar Dala, shi ma ɗan kilo 65, ba are daga hannunka. To shi kenan. Aminu Abusa. Ga dan to dambe na gaba su shirya. Dambe na gaba, Dogon Dage kwata-kwatai a shirya, Dogon Dage a shirya Bahagon Inda. To me kake jira, Aminu? A busa mana. Ga damben nan na Africa Warriors, kamar yadda kuke gani an taka tsakanin Koso na Autan Ɗan Bunza da shi da ɗan Fulani Bahagon Sani daga ɓangaren kudu. Wannan shi ne round na ɗaya. Kamar yadda kuka sani, round uku ne a wasan, amma matuƙar an samu kisa mai kyau wanda ba za a iya komawa ba, to ba za a koma ba, ya zama knockout. Amma in an dafa ƙasa ko an shafi ƙasa ko wani makamancin haka, za a koma wannan wasa. Wanda da kuke gani, yau makonni guda kenan ana buga wannan wasa. Kamar yadda kuke gani, ga damben nan tsakanin ɗan Fulani Bahagon Sani da shi da Koso na Autan Ɗan Bunza. Sun kusa minti 1.
Kai kana ofisa kuma kana mamula 200 ba wasu kuɗi ba.
Ta ga damben nan tsakanin ɗan Fulani Bahagon Sani. Ɗan Fulani ya dafa amma bai samu ba. Femi, muna da minti nawa? Sun yi minti 1. To sun yi minti 1 na dambe, amma har yanzu ba wanda ya samu wani. Ya ɗauki abin wasa.
Yau Dogon Ɗan Jamilu.
Ya ɗauki abin wasa.
Yau duniya.
Ya dafa ya bari. Ka bari mu gani zai ma irin yadda kai masa.
Da Allah a tafa mu Dogon Ɗan Jamilu.
Kai ma zai dafa kai bari. Ba sai ya daka ba.
Dole mu tafa mu Dogon Ɗan
Bari mu gani. Ga damben nan tsakanin ɗan Fulani Bahagon Sani da shi da Koso na Autan Ɗan Bunza. Wannan dambe, dambe ne mai kyau tsakanin Koso. Shi Koso ya ce, ba bari ka zan ba. Ɗan Fulani ya riƙe yana ta bugun Koso. Amma Koso ya ci wannan bugu. Kamar yadda kuke gani, ga damben nan suna ta fafatawa tsakanin su. A'a, wallahi, ɗan Fulani ya riƙe Koso, bugu kawai ya kai. Ga shi nan, alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa. An yi minti 3 na farko. Za su je su sha ruwa. Tsohon an samu kuɗi daga wani waje.
Tsakanin Koso na Auta da ɗan Fulani, ɗan Fulani Kano na ciki. Ba ana da ɗauke da ana wani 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 ba. To, Koso na Autan Ɗan Bunza, ana nan ana ɗauke da daɗi tsakanin ɗan Fulani mai maciji. To, a dabar kokuwa. To, wanda
Jikan musulmi. Maza sun ci kasuwa sai fito.
Ko minti ɗaya suke da dambe. Yalo, wane ne zai shirya? Dogon ɗan Jamilu ya shirya. Kafin Bahagon Inda, wane ka shirya, dogon ɗan Jamilu ka shirya. Malam Musa.
Zan tallata wata haja ce, wata bakuwa ce da ta zo wajen hajiyayyen mai wasu magani ne daga Sokoto. Idan kana zuwa gida ba ka da aiki sai bacci, to ka je ka samu wannan bakuwar. Yawa alkura akwai gyaran gida, magani ne na gargajiya, itatuwa ne daga Sokoto, tana nan wurin hajiyayye. Baba ma ya ce ya sha, ya san maganin. Allah wallahi ka yayo kai nuna shi kenan da ka je gida sai bacci, ka je kawar hajiyayye ta baka magani.
Kana kake so yi, kai ka je da baka Musa.
Wallahi ta bani kuma na ji daɗin shi. Kawai yake ne ka zauna gidan mace ba a yi ma waƙa ana ba ta. Ka je sun kwata ta shirya ta.
Musa. Magani, magani. Mata lallaba ta ake, matar talaka lallaba ta ake kan ta tsufa da wuri. To ga dabban nan tsakanin Koso da ɗan Fulani.
To shi ke nan.
Sun je minti 3 da 2 za su tafi rawo.
Hanya. Allah shi ƙara arziki a dawo fili ga damban na an busa damba African Warriors. Koso ɗan Fulanin Bahagon Sani mai maciji. Koso ɗan Fulanin Bahagon Sani mai maciji. Godiya ga Alhajin Fafa Lagos. Ɗan Yusufa, baban Yusufa Zaki, baba Abubakari Garba. Ha, la ilaha illallah. Koso wayo Allah, abun babu daɗi, fura da gishiri. Dogon ɗan Jamila a ɗaure. Ha, Bahago na ɗan Fanda a ɗaure.
Ɗan daba auta, ɗan daba.
Ɗan dabar, ɗan dabar mama, ɗan shekara 23 na jihar Kano, Nasarawa Local Government, daga hannunka. Ta, ba ta cira. Baba!
An lagos ya busa ga.
To, ga damban nan dai.
An lagos ya kai da fulani.
Musa!
Ga damban nan dai.
Kawo ba.
Ga damban nan dai.
Ina zuwa. Bari mu tafi. Bari mu je soja na Gwamma ne, na san baya hana yaƙi wallahi. Soja baya hana yaƙi. Bai yaƙin ƙoci kuma. Wallahi ya gane da ya fara. Soja ce ya ɗaura hannunsa a dambe. La ilaha illallah.
La ilaha.
Subhanallahi. Subhanallahi. Me kake shawara? Ko an yi lahira sai an zo. Subhanallahi. Ya bayyana ɗan su buɗe uban da kai. Kai kiberi da takashi da takashi aya a dawo da su, haka ake yi. A dawo da su, sun faɗi ragas. Sun faɗi ba zai dawo fa. Musa, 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 buɗe uban da kai. Kai dan daba, kai dan daba, buɗe ma wuta, buɗe ma wuta, dan daba, buɗe ma wuta, buɗe ma wuta zai faɗi, buɗe ma wuta zai faɗi. Yawa, buɗe ma wuta na ila. Musa a sha ruwa a dawo, Musa a sha ruwa, Musa a sha ruwa a dawo, Musa a sha ruwa a dawo. Ha, gaishe ka ɗan daba. Na ce, A mai da su, don ba zai iya bai wani.
Ba canji. Ne dan gwari.
Asiwaju Baba.
Gobe idan Allah ya kai mu,
Ogala bara.
Dogon mola mola, garkuwar dogon auta, garkuwar Ramadan, autan kugiya, shagon Bahagon Musa Ƙarfe, shagon Jafaru, shagon Gwagwarwa, garkuwa da wasu mutum don kasuwa.
To.
Fito da wuri. Ta, gaishe ka ɗan daba.
Kai.
Gaishe ka ɗan daba. Gaishe ka ɗan daba. Gaishe ka ɗan daba. Gaishe ka ɗan daba.
Gora.
Gaishe ka ɗan daba.
Abu Gora.
Gaishe ka ɗan daba gwamma. Gaishe ka ɗan daba gwamma.
Kada da kisa wannan ya za ta ɓaci, shi ba ya fito waje, shi ba ya fito waje. Dan na bai kusa ya gaji, kusa ya gaji ne rubai, yana neman hutu, yana neman dan na ba Tunaris, dan na ba Tunaris, dan na ba Tunaris,